Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya gargaɗi ƙasashen Afirka. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya je Gabon a ziyararsa ta farko da yake kawowa wata nahiyar Afirka tun bayan ƙaddamar da sabbin tsare-tsare kan alaƙar ƙasarsa da kuma nahiyar. Shugaban Macron ya je Gabon ne domin halartar taron da aka gudanar a kan muhalli wanda aka jima ana shiryawa. Wannan gargaɗi na zuwa ne dai sama da mako guda bayan da dakarun Faransa suka kawo ƙarshen aikinsu a Burkina Faso. Sannan kuma ana cigaba da samun ƙaruwar ƙin jinin Faransa da kuma ƙaruwar gogayya tsakanin manyan ƙasashen duniya da ke son ƙarfafa alaƙa da kuma tasiri a nahiyar. Sai dai gargaɗin da ya kawo Afirka na zuwa ne a daidai lokacin da ake ƙara samun sukurkucewar alaƙa tsakanin ƙasarsa da kuma ƙasashen nahiyar. Sojojin Faransa sun janye daga ƙasar Burkina Faso da Mali bayan samun rashin jituwa da masu masaukin nasu. Amma yanzu dai Mr. Macron burinsa shine rage ayyukan dakarun soji a Afirka da kuma mayar da hankali wajen gina wata alaƙa ta daban mai ƙarfi. Kafin ya soma wannan ziyarar dai, shugaban Faransa ya ce burinsa shine mayar da hankali domin ƙarfafa alaƙa da kuma inganta ƙawance a nahiyar Afirka. Sabbin tsare-tsaren da kan Afirka za su ba da fifiko ne a fannin sana'o'i da kuma dawo da abubuwan da aka sace da kuma sake zuba hannayen jari sama da abin da aka saba a Faransa da kuma zuba hannun jari sama da abin da Faransa ta saba yi a nahiyar. Bayan Gabon, ana kuma sa ran ziyarar tashi za ta kai shi ƙasar Congo da kuma Angola.